Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, littafi na 18. To, alhamdulillah. Man da ke biye da ita shi ya biya kuɗin agwalumar da ta karɓa, ya karɓi ledar agwalumar saboda ƙin karɓa da ta yi a cewar ta ba ta son agwaluman tun da shi ya biya kuɗin. Bai damu ba sai jinta da ya sa ta a mota saboda jin jiki da take ba kaɗan ba, amma ta ƙi yarda taimaka mata. Ganin za ta fisge hannunta ne ya sa ta kasa, ya je ya sa ta a mota ya ja ya tafi da ita sai asibitin shi ya kai ta. Alhamdulillah, farko kenan cikin kashi na 18, Ba zan bar shi ba kenan, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Gero, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Mu je zuwa. Bayan sun yi so asibiti, yayi ta fita a mota ta ƙi, sai dai ya kai ta gida, shi kuma ya ce sai ya duba ta ko zai kai ta. Suna haka ne amai ya ƙwace mata a cikin motar, sai kawai kwarara amai take yi, duk ta bi ta bata masa uniform ɗin jikinsa, ta bata nata har motar ma. Bai damu ba da ganin motar shi ya lalace, a'a, ta kanta yake. Ta galabaita sosai, numfashi take fitarwa. Haka yasa ya ɗauke ta ya tafi da ita ofishinsa, inda ya kai ta bathroom zai cire mata uniform ɗin da ya ɓaci. Ta hana shi, kuka ta ci gaba da yi, sai dai ya kai ta gida. Ya fara lallashinta, a cewar shi ta cire uniform ɗin ta wanke jikinta, sai ya siyo mata wasu kaya ta sa ya maida ta gida. Bata yadda da hakan ba, sai da ƙyar ya samu ta yadda, sannan ya fita daga bathroom ɗin ya bar ta, ya siyo mata Arabian gown ya dawo. Wadda ya jima yana jiran fitowarta, amma da ya ji shiru hakan ya sa ya mata knocking. Da ya ji shiru kamar ba kowa a ciki ne ya shiga. A tsaye tsayuwa ya turus ganinta a kwance a ƙasan tiles tana bacci, daga ita sai vest da short nika. Ta jefar da uniform ɗin inda ta cire. A hankali ya kai hannu ya ɗauko ta ya fito da ita, ya kwantar da ita, ya kai hannu ya taɓa jikinta, har yanzu da zafi sosai. Nan ya tashi nemo ruwa a silba ya dawo ya zauna ya gurb inda take, ciro handkerchief ɗin shi ya ci gaba da sawa yana shafa mata a jikinta. A hakan ne ta ci gaba da jin daɗin jikinta tun daga kan goshinta har zuwa cikinta, yayin da ya gangaro yana matsewa yana sawa, zafin jikinta na raguwa. Cikin jin baccinta ne take jin daɗin jikinta haka, har da ƙara gyara kwanciya ta yi da ciki. Kallonta yake kamar ya gyara mata kwanciya, amma baya so ya tashe ta daga baccin nan domin bai ishe ta ba. Hakan yasa ya cire suit jacket ɗin da ke jikinsa ya rufa mata jikinta, sannan ya je ya zauna kan kujera yana kallonta yana jiran farkawanta. Wannan kenan daga cikin littafin Ba zan bar shi ba, kashi na 18. Ta fi awa 1 tana bacci, yayin da yake ta faman aiki a laptop ɗin shi, hankalinsa ya tafi baki ɗaya gurinta. A nan dai Rayyana ta fara motsi tana juyi, wacce duk a tunaninta kan gado take, bata ankara ba sai jin kanta ta yi a ƙasa tumus. Man ya tsunduma cikin aikin da yake, sai jin ƙaranta da ya yi saurin ajiye aiki ya je gare ta. Bata barta ya taɓa ta ba, ta matse jikinta cikin jin haushi ba tare da ya damu ba, sai kawai jaket ɗin da ta samu a jikinta. Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai da ka gane min jikina." Man da ke kallonta bai ce komai ba, ya tashi ya je buɗe fridge ya tsiyayo mata fresh milk a kofi ya kawo mata haɗi da magunguna. Bata karɓa ba, sai ma buge hannunsa da ta yi, ta buge kofin ma ya faɗi ya fashe. Ya kalle ta sannan ya maida dubansa gun barnan da ta yi, ya zauna kan kujeransa ya ci gaba da aiki. Rihanna a haka ta tashi ta nufi bathroom gaba, sai ga ta ta dawo sanye da Arabian gown ɗin da ya siyo mata, wacce ta same ta a cikin leda a ajiye a bakin ƙofar bathroom. Lokacin da ta fito riƙe da ledar da ta cire Arabian gown, ta saka uniform ɗinta a ciki, ta kama hanya za ta fita ba tare da ta kalli ko gefen da yake ba. Ta nufi ƙofa za ta buɗe na ta je ta a rufe gam. Sai a nan ta kalle shi ta ce, "Ka zo ka buɗe min na tafi gida." Yayi banza da ita ya ci gaba da aikin shi. Rai a ɓace ta ce, "Kana zina ina magana?" Bai kula ta bai ci gaba da aikin shi. A fusace ta je ta ture laptop ɗin da yake aiki da shi. Ya tashi ya riƙe hannunta cikin mugun hasala yana kallonta. Ta tsorata da ganin yanayinsa, ta fara ja da baya tana son fisge hannunta. Yana biye da ita yana riƙe da hannunta, ya yi muguwar damƙa a gare ta. Daga haka suka kai jikin gini inda Rayyana ta kalle shi Rai a ɓace da kuma bakinta a ture cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ka dake ni, ba don cikin da ke jikinki ba, na rantse da Allah da sai na ladabtar da ke ta yadda ko wani kika gani ba za ki masa renin wayon da kike mini ba. Kai haƙuri, shikenan, ka buɗe min ƙofa na tafi." "Babu inda za ki je sai kin gyara ɓarnan da kika mini kuma kin goge wurin nan tas." Kallon gurin ta yi shaye da toka ta ce, "Ni ba na jin daɗi, kai ma ka sani, kuma ba na so a yi la'asar ban je gida ba, ga azahar ban yi ba." Ya ce, "Ba na son raini, ki je ki abin da na ce." Ya faɗi haka tare da sake mata hannunta da ya damƙe. A nan ne ta turo baki ta kalle shi shaye da toka tana murza hannunta wadda tana jin zafin damƙar da ya mata. Ya kalle ta ya tafi je ya zauna akan kujeran shi yana shillo, yana ya jingina bayansa akai haɗi da limshe ido. Rayyana tana tsaye inda ya bar ta, ba alamar za ta gyara gurin sai wani kallo da take masa mai ɗauke da harara. Babu ko kifta ido ta ci gaba da murza hannunta inda ya ji a jikinsa tana kallon shi. Ya buɗe idon shi a hankali ya kalle ta, ita kuma ta kauda fuska gefe shaye da toka. A nan jinginen da yake ya ce, "Idan kika ƙara koda minti 2 a tsaye a gurin, zan fita na barki a nan, kuma wallahi rufe ofishina zan yi, ba zan dawo ba sai gobe. Idan kin kusa, idan kin musa kuma ki ƙara minti 2 a tsaye a gurin ki gani." Sanin da ta yi zai iya aikata abin da ya faɗa ne yasa rai a ɓace ta gyara wurin. Tana cikin gyarawa ne kawai jiri ya ɗebe ta ta faɗi. Bata gama isowa ba, bata kai ga isowa ba, kuma bata ga isowarsa ba sai ganinsa kawai ta yi ya mota tare da faɗin, "Baki ji ciwo ba?" Girgiza kai ta yi tare da kai hannu ta dafe cikinta da ta ji tana son yin kuka. Ya janye hannunta ya ɗaura nashi a wurin, ya kalle ta tare da faɗin, "Menene ya faru da cikin?" Cikin muryar kuka ta ce, "Yunwa nake ji." Ajiyar zuciya ya sauke, ya kai hannu yana share hawayen da suka gangaro kan fuskanta, ya tashi tare da faɗin, "Jira ni ina zuwa." "Ni fa ba zan tsaya cin komai a nan ba, ka maida ni gida." Bai kula ta ba, fridge ya buɗe ciro Hollandia yogurt da kofi ya zo gurin ta ya tsiyaya mata. Bata ki karɓa ba, kallon shi ta yi baki buɗe za ta yi magana sai ta samu kanta da jin Hollandia yogurt ɗin ya shiga ranta. A hankali ta tura kofin bakinta ta ci gaba da sha tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta. Ta yunkura za ta tashi ya maida ta zaune ce, "Ki sha ko kaɗan tukunna in maida ki gida, ki haƙuri kin ji ko, zan maida ki." Kallon sa dai take inda ta samu kanta da amsa masa ta karɓa ta sha. Ta sha fiye da rabin kofin kanta ajiye, ya ɓallo magani ya bata ta kora da sauran Hollandian yogurt ɗin ta ajiye. Bayan ta gama ne suka fito suka shiga mota. Kallon motar take kamar ba ita ce ta ɓata mai motar, kamar ba ita ce ta ɓata da amai ba, tsaf tsaf sai ƙanshi take an wanke. Ya ja motan tana jingine a jikin seat, idonta a rufe. Man da ke tuƙi sai kallonta yake, ya rasa menene yake damunta, me yasa duk ta rufe idonta? In ta rufe idonta wani mugun kyau take masa. Rayyana ta buɗe idonta sai kawai ta ji motar ya tsaya. Bude ido ta yi a hankali ta samu kanta idon mana a kanta. Bata damu ba sai duban kan titi da ta yi da duban seat ɗin. Ta jawo school bag ɗinta ta buɗe ta ciro kuɗi ta miƙa mai tare da faɗin, "Ba ni agwaluma na, ga kuɗinka." Babu musu ya karɓi kuɗin da ta miƙa mishi ya sa a aljihu. Ta jawo ledar agwaluman da ke seat ɗin baya ta sa jakarta ta fita. Shi kuma ya ja motarsa ya tafi cike da wani irin yanayi da yake ji mai kama da dariya ne ya ne. Tana shiga gida da tunanin me za ta ce wa inna, dan ta san dole inna ta shiga ruɗani na rashin dawowarta akan lokaci. Da tunanin haka ta ƙarisa ciki, bata samu kowa ba sai ta wuce ɗakin inna ta samu tana bacci, inda ta fito ta je ɗaki. Daga shigarta ta je ban ɗaki ta yi alwala ta yi sallan azahar. Tana idarwa aka kira la'asar, ta tashi ta yi la'asar. Bayan ta idar ne ta je ɗakin inna domin tashinta ta yi sallah. Ta samu ta ma ɗauro alwala za ta shimfiɗa darduma ne, bata shimfiɗa ba sai kawai kallon Rayyana take, ta ce, "Yaushe kika dawo?" Ta ce, "Eh inna." Inna ta shimfiɗa darduma tare da faɗin, "Kun yi sa'a yau sun tashe ku da wuri kenan, dan na ga 5 bata yi ba, yanzu ma ake la'asar." Shiru kawai ta idan ta fahimci inna ta manta yau Alhamis ne da wuri suke tashi. Ta katse ta da cewa, "Daga ganin kin kwaso yunwa, je ki ɗebo abinci kafin mai darasin ki ya zo." Rayana ta tashi sannan ta fice ta je kicin ta ɗebo abinci ta tsaya a falo. Ci take sauri sauri don ta san mai lesson ɗinta na nan a hanya. Bayan kammala cin abincinta ne mai lesson ɗinta ya zo, ta tafi suka fara. Ta fito ɗakinta kawai sai waya take tana dariya. Ta nufi ɗakin inna tana ba wa inna waya a cewar mami ce. Inna ta karɓi waya Washe da baki ta ƙara a kunne wacce har ta gama waya ɗauke da nishaɗi a fuskarta. Ta ba wa Rayyana waya tare da faɗin, "Mami iyayen surutu, haka kike fama da ita a makaranta idan kun haɗu ko?" Rayyana ta ce, "Haka ne inna, shi yasa ƙawata Sara ke son ta sosai, saboda ita ma Saran surutu ne da ita." Rayyana na faɗan haka Nasir ya fito ɗakin haɗi da sallama a bakin shi ya shigo kai. Inna ta ce, "A'a." Sallamar bayan ta amsa ne Rayyana ta gaida shi fuska a sake amsa tare da kallon wayar da ke hannunta. Ya karɓa yana faɗin, "Ina ce dai bata baki matsala ba?" Kanta ta girgiza haɗi da faɗin, "A'a." "Katin da ke ciki fa ya ƙare ne?" Bai ƙare ba. Bai ce komai bai sa hannu a aljihun shi ya ciro katin 400 ya haɗa da wayarta ya bata tare da faɗin, "To ga wannan, idan wannan ta ƙare ki saka wannan." Karɓa ta yi haɗi da godiya ta yi, sannan ta fice ta basu guri, yayin da take jin inna na ƙara masa godiya haɗi da tambayarsa lafiyar ɗan shi da kuma matarsa. Suna lafiya. Daga haka bata sake jin me suke cewa ba, ta yi ɗakinta. Washe gari da safe ta fito daga gurin wanka ne ɗaure da tawul, ta gaman ya faɗo ɗakinta. Ta yi saurin komawa ban ɗaki, ya je ya jaye wata leda, shi kuma ya je ya ajiye wata leda a kan gado ya fita. Ta fito ta je ta buɗe ledar ganin menene. Uniform ne, uniform ɗinta ne, an wanke su an goge, sai ƙamshi suke yi. Kallon kayan kawai ta yi baki ɗaya, bata san ma cewa ta manta kayan ba sai yanzu. Nan ta yi ajiyar zuciya haɗe da murmushi, ta kai hannu a hankali ta ɗauki canjin da ta samu a kai, wato kuɗin agwalumar da ta bashi su ne ya mayar mata. Ajiye kuɗin ta yi da karɓan kiran da ta ji inna na mata. Bata kai ga fitowa ba ɗakin sai ga inna ta same ta riƙe da waya tana faɗin, "Karɓi wayarki, sai faman kiranki ake ta yi haka ga tana tsinkewa." Rayana ta karɓi wayan, aka sake kira, ta ɗaga wayar yayin da inna ta fita ta bata ɗaki. Bayan ta ɗaga wayar ne take cewa, "Eh Sara, na ji sauƙi, gani ina shirin zuwa school." "Ok, to sai mun haɗu, ki gaida su Umma." Daga haka ta katse wayar, ta ɗauki uniform ɗinta ta je tana shiri. Bayan ta gama shiri ne ta je ɗakin inna, ta samu inna ta haɗa mata abin kari, ta zauna. Tana gamawa ta je ta buɗe fridge, ta sha ruwa, ta ɗebi agwalumanta ta zuba jakarta. Kan ta buɗe nake bata kuɗin breakfast, ta karɓa haɗi da godiya ta fita. Fitar ta daidai da wurin inda ta ga direban nata ya iso. Ta je za ta shiga mota, ta ji an riƙo hannunta. Lokacin da ta juya, Muhammad ne ya kalle ta ya ce, "Ina kwana?" Bata amsa ba, sai kawai ƙwace hannunta da ta zame za ta yi. Bai damu ba, sai jan hannunsa, sai kawai hannunsa da ya ɗora kan goshinta ya ce, "Ya jikin naki?" Ta janye hannun ta ce, "Alhamdulillah." Daga haka ya juya, wai ta juya ta shiga mota, shi kuma ya sa hannunsa aljihu yana tsaye yana kallon su har suka tafi. Ajiyar zuciya ya sauke, ya je ya shiga mota ya tafi. Yana nan a kwance kan sofa, Malika ta zo ta same shi. Kallo ɗaya ta yi masa kawai ta fahimci yana cikin damuwa. Ta gurfana a gaban shi, ta kai hannu ta shafi fuskansa, sannan ta ce, "My man, menene?" "Babu komai," ya bata amsa. "Amma my man, gani nake kamar kana cikin damuwa, ko mun fasa yin tafiyar ne?" "Na fasa yin tafiyar da ke dai." Ta yi saurin kallon shi ta ce, "Me yasa?" "Haka kawai." Ta maraice fuska ta ce, "My man, please, na fasa raina a tafiyar nan." "To ki cire mana." "My man." "Malika, ba na son damuwa, tashi ki bar mini ɗaki na." Kallonsa take shaye da toka, sannan ta tashi ta bar ɗakin domin ta tabbatar da har ransa ne. Gyara kwanciyarsa kawai ya cikin tunani, ina ma Rayyanar na gidan shi, da ita zai yi tafiyan nan. Ƙarfe 10 ya fito cikin sirrinsa na tafiya. Malika na zaune a falo tana kallo har ya fita bata ce mishi komai ba, wacce aniyarta yana fita ita ma za ta sa kafa ta fita, sai ran da ya dawo za ta dawo. Tana jin tashin motarsa ta tashi ta je ɗakin ta, ta yi waya, ta shirya kayanta, ta yi wani sabon wankanta, ta caɓa ado, ta fito cike da janye da jakarta kenan. Har ta fita gate ɗin gidan kenan, ta nufi gurin wata dakakkiyar motar da ke fake a bakin gate. Kan ta ƙarisa sai ga wani gaye ya fito daga motar da murmushi, ya zo ya bata hannu haɗi da kiss, ya ja hannunta suka shige mota. Sati 2 man ya kwashe a tafiyar da ya sannan ya dawo. Lokacin da ya dawo ya samu Malika ta sa an shirya masa abinci kala-kala. Murna take na dawowarsa, kamar ba ita ce ya tafi ya barta cikin fushi ba, yayin da shi kuma babu abin da ya matsu ya je ya gani kamar Rayyanar da abin da take ɗauke da shi. A bakin gate ɗin school ɗin su, ita da ƙawarta Sara, wadda sun take jiran zuwa a zo a ɗauke ta. "La Rayyanat, ga yayanki," cewar Sara wacce ta taɓo Rayyanat ta nuna mata man da ke tafi zuwa gurinsu.
Idan suna nan akan Rayyanat, inda ya ga ta ƙara masa wani irin haske da kyau. Ita ma Rayyanat haka ta ga Man ya ƙara haske da kyau, sai dai kawai ita kallo ɗaya ta yi masa ta kau da fuskanta, akasin shi da har ya ƙariso gurin kallon ta yake. Bata ce komai ba sai da Sara ce ta gaida shi ya amsa ba yabo ba fallasa, yayin da Sara ta ce da Rayyana, "Kin gani ma yayana ya zo, sai gobe Sunday idan mun haɗu." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Tana faɗar haka ma ne ya ɗago fuskar ta yana kallon ta ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Shiru ta kamar bata je sa ba, sai wani gefen da take kallo ya ce, "Mu je na sauke ki." Ta ce, "Ba na so, gwanda ma ki zo mu je, domin direban ki ba zuwa zai yi ba, na riga na sanar masa ya zaman sa. Idan bai zo ba ma ai akwai masu keke napep." Tsaki kawai ya haɗe da jan hannunta tana ƙoƙarin fisgewa ya ce, "So kike na ɗauke ki a gaban bainar jama'an nan ne ko yaya?" Kallon shi ta ce, "Ni za ka ɗauka? Kina musu ne?" Kallon nasa kawai take ganin ya gyara hannu rigarsa ne sa ta yi saurin ja da baya. Ji kawai ta yi ɗayan takalminta ya tsinke. Ta kalli takalmin rai a ɓaci, sannan ta kalli Man irin ta cike da kwalla ta ce, "Ba dai ka gani ba?" Ya kalli takalmin ya kalle ta ce, "Laifinki ne ai." Cikin muryar kuka ta ce, "Wani irin laifina ne bayan kai ne ka zo kake takura ni?" Shiru kawai ya haɗe hannunsa a ƙirji yana mai kallon yadda hawaye suke zuba a kumatanta, inda a cikin yanayi na shagwaba Rayyana take, da ba haka ba zai kai hannu ya share hawayen. Man da ke kallon ta ya ce, "Mu je na saya miki wasu takalmin." Ya faɗi haka tare da riko hannunta, yayin da ita kuma bata musa masa ba ta bi shi, saboda ba gidan inna ta nufa ba kai tsaye, dama gurin maman mami za ta je ta duba mami da jiki, har ma yau kusan kwana 2 kenan bata zo school ba. Suna isa gun mota, Rayyana ta wabce hannunta ta je ta ɓuya a gaban a baya, ta je baya kai ta ɓuya ta shiga baya. Man da ya buɗe ɓangaren direba zai shiga, sai kawai mayar da wurin da ya buɗe mata gaba kai ya mayar ya rufe, ya dawo seat ɗin baya inda take, shi ma ya shiga ya zauna yana kallon ta kamar yadda take kallon shi. "Idan ubanki kina nufin na zamo direban ki ne?" Cikin mugun ɓacin rai ta kau da fuskanta ta buɗe motar za ta buɗe ta fita, ya jawo ta zuwa jikinsa yana kallon ta, yayin da take kallon shi cike da mugun tsana ɗauke da ƙwallon da ke idonta. Jikinsa ne mugun sanyi, yana ci gaba da kallon ta inda take masa kallon tsana da kuma hawayen da suke zubowa a hankali kan fuskanta yayin da take yunƙurin ƙwace kanta daga gare shi. A nan ya samu kanshi da rungumar ta tare da kai bakin shi kunnen ta ya ce, "Sorry, sorry, ba zan ƙara zagin ki ba, ki haƙuri kin ji?" Bata ce mishi komai ba sai kukan da ta fashe da shi, inda ya sassauta rikon da ya mata don ya fahimci zafin rikon da ya mata ne yasa ta fashe da kuka. Bata daina kuka ba sai da ta ci gaba da abin da take kan kirjinsa, inda Muhammad ya dinga shafa bayanta alamar rarrashi. Mintuna kaɗan suka ɗauka a haka, inda ya soma jin kukanta na masa zafi a rai, inda ya ɗago fuskarta zai haɗa bakin su, ta yi saurin cusa fuskarta cikin ƙirjin shi tare da ci gaba da kukanta ya ce, "To ki daina kukan idan baki so na miki." Yana faɗar haka janye jikinta baki ɗaya daga nashi, ta juya bayanta tana share hawayen fuskanta haɗi da kai hannu ta buɗe murfin motan ta fita. Ya fito kawai yayin da wanda duk a tunaninsa gidan gaba za ta je shiga ta shiga, sai ya ga ta tafi abinta tana neman keke napep, inda ya je ta rarrashin ta da ƙyar ya samu ta haƙura ta koma motar, inda dai gidan bayan ta zauna, yayin da Muhammad ya ja direban ɗin ya ce ɓangaren direba ya shiga ya zauna, ya ja motar yana kallon ta ta miro. Can dai ya mai da hankalinsa ga tuƙi, ya iso babban shagon sai da takalma ya faka ya fita ya siyo mata takalmin da ya dawo ya buɗe ɓangaren ta ya shiga tare da fitar da takalman waɗanda ya nuna mata. Takalma ne masu kyau da tsada, flat ne ba masu tsayi ba. Ya kalli Rayanar da ke kallon takalman don ita ma sosai sun bata sha'awa, ya ce, "Mu ga idan za su miki." Babu musu ta karɓi takalmin nan ta sa a kafarta, ya yi daidai da kafarta. Nan Man ya bada ɗayan takalman ta saka za zuwa ɗauko tsinkakken takalminta da suka tafi under seat ɗin. Bata kai ga ɗaukowar ba Man ya tada ta a hankali, ya kalle ta sannan ya ce, "Kin manta da bebin da ke jikinki ne?" Kallonsa ta yi ta kau da fuskanta, shi kuma ya kai hannu ƙasan seat ɗin ya ciro takalmin ya fito ya koma ɓangaren direba ya ja musu mota.
A nan ne ta sanar da shi inda za ta je. Bai ce da ita komai ba, kallonta kawai yake ta miro, inda ya ci gaba da tuƙinsa har suka isa gidansu. Tana fita ya ja motarsa ya tafi, ita kuma ta shige gidan ta nufi ɓangaren su Mami, inda ta samu Mami a kwance a falo ita kaɗai. Tana ganin Rayyana ta tashi haɗi da buga wani ihun murna, ta zo da gudu ta rungume ta. Umma da ke kicin ta fito a ruɗe tana haɗawa da gudu gudu, ta tsaya turus kallon Rayyana da ta yi ɗauke da Mami suna juyi. Nan ta girgiza kanta da murmushi a fuskanta ta ƙariso gare su. Rayanar na ganin ta ta saki murmushi haɗi da gaida ta cikin sakin fuska ta amsa mata tana tambayar ta inna, ta ce lafiya lau take, ta nemi guri ta zauna kamar yadda Umman Saliha ta buƙata, inda ta sai ta kawo mata ruwa da abin sha ta ajiye, tana mai kallon Mami da ke zaune gefen Rayanar da ta fara cika ta da surutu, ta ce, Ke da baki da lafiya, bakin dai baya mutuwa ko?" Murmushi kawai ta yi tana kallon Mami da ta turo baki tana kallon ummanta wacce ta kai hannu za ta buge bakin tana mai faɗin, "Ba na hana ki ba." Mami ta yi saurin ɓoye ɓoye fuskanta jikin Rayyana tana faɗin, "Ki haƙuri Umma, na daina." Nan Umma ta yi dariya kawai ta ce da Rayyana, "Kin ga sauko ki ci abinci, tun ɗazun ke kaɗai Mami ke jira ki zo ku ci abincin nan da kika ganta har lokacin tashi makaranta ya sai kawai zuwa gate take tana dubawa wai idan kin zo." Rayyana ta kalli Mami ta ce, "Ba ke jin jiki ne hala da kike faman yawo?" Umma ta ce, "Sauƙi dai ta samu, domin jiya sai kuka take har ba bata ma iya cin komai ba." Rayana ta ce, "Allah sarki, to Allah ƙara sauƙi." Umma ta amsa da amin. "Ku ci abincin nan," Rayana ta faɗi haka tare da buɗe kulolin abincin, ɗayan kular alale ce, ɗayan kuma haɗi ne miya ne na haɗi ne da ya ji ƙoda a ciki, wadda sai kunun ayan da ke gefe wadda ya je sha sanyi ya gaji. Ta zuba musu alalannai a plate suna ci da kuma haɗin ƙoda da kunun ayan ɗin. Haka suka ci, ku hanzarta ku ci kada ya sha iska. Nan ta tafi ta bar su suna gama abubuwan su suka dawo suka gama, inda ta dawo ɗauke da ledan magani ta bawa Rayyana, ta ce ta bawa Mami kowanne cokali ɗaya ɗaya. Ta karɓa. Umman Saliha ta je da ɗauki wayarta da ke faman ruri kan dining, wadda bayan gama wayar ne ta bawa Mami magunguna, ta karɓi ledan ta tafi da su ɗaki. Sai ga abban Mami ya shigo. Rayyana ta risina har ƙasa ta gaida shi cikin sakin fuska, ya amsa sannan ya shige ciki. Kusan ƙarfe 4 ne ta bar gidan saboda tana da lesson, amma ta so zuwa yammaci ta koma. Da daddare bayan sallar isha'i, Rayyana na zaune da ita da Inna suna cin abinci. Gama cin abincinta ne tana shan agwalumanta, abban Muhammad ya shigo ɗauke da sallama a bakin shi. Inna ta amsa sallamarsa yayin da Rayyana ta gaida shi da ladabi, ya amsa haɗi da tambayar ta karatu. Ta ce, "Alhamdulillah, ba ku fara exam ba ne?" Ta ce, "Eh, mun kusa dai." "To Allah ya taimaka," ta amsa da amin sannan ta wuce. A lokacin ne na da Abba suka ƙara gaisawa, sannan bayan gama gaisuwa ne ya ce, "Insha Allahu idan Rayyana sun yi hutu za mu je ƙauyen musu, mu je wurin mai garin su mu gaishe shi, saboda bai kamata a ce tun lokacin da aka yi ba mu je neman, tun da muka je aurenta ba mu ƙara komawa ba." Inna ta ce, "Haka ne kam, ni ma na jima da wannan tunani, sai nake gani Rayyana makaranta take zuwa, kai kanka ma baka zauna ba sai tafiye tafiye da kai, shi yasa ban tuntuɓe ka da maganar ba." "Haka ne gaskiya, amma dai yanzu zuwa lokacin da za su yi hutu insha Allah ina da lokaci." "To Allah ya nuna mana lokacin, ya kai mu rai da lafiya, ya kuma kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya." Ya ce, "Amin inna, bara na tashi dan ba daga gida na fito ba, kan hanya nake." "Ayyau, to shikenan, a kawo maka abinci mana." "A'a in na gade wannan." Ya faɗi haka tare da ajiye mata ledar da ya zo da shi. Ta ce, "To Allah ya yi muku albarka, mun gode." Ya fita haɗi da amsawa da amin. Nan ta buɗe ledar ta samu gasasshiyar naman rago ne mai kyau wadda ya sha kayan haɗi, albasa da tumatir da aka yanka a kai da kuma ƙullin yaji a gefe. Rufe ledar ta yi haɗi da kammala cin abincinta, ta kira Rayyana ta ɗeba mata nata, suka zauna a falo suna ci haɗi da hiran da suke yi zifa zifa. Zuwa ƙarfe 9 suka tashi, inda Inna ta nufi ɗakin ta, haka Rayyanat. Shigarta cikin ɗakin tana cire kaya ta faɗa. Lokacin da ta fito samun mutum ta yi kwance kan gadonta, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana duba littattafanta da ta bari kan gado. Mugun tsoro ta jikan ta fahimci waye, ta kama hanya rai a ɓaci za ta bar ɗakin ɗin ya kira da kuma niyan kiran Inna kai. Man da ke kwance bai san lokacin da ya fisgo ta ta faɗo gadon ba, ya sake rufe bakinta. Kawai hawa tsinkayar muryar Inna a tafi ta yi tana faɗin, "Rayyana, gani, ya aka yi ne?" Nan ya ja Rayyana suka shige da ita ban ɗaki.
Ya rufe sil, hannunsa na bakinta ya rufe gam. Ya ji muryar Inna ta zo dab da banɗakin tana faɗin, "Me ya faru ne?" A nan ne ta fara ƙoƙarin magana ta ƙasan maƙoshi. Ma ne ya hanzarin haɗa bakin shi da nata, inda Inna ta ɗauka gyaran murya ne Rayyana take, alamar tana bayi, hakan ya sa ta fita. Sai da ya tabbatar da Inna ta bar ɗakin ya zare bakinsa daga nata. Kallon juna shi da Rayyana suka yi tamkar wasu zakarun da za su yi faɗa. Rayyana ce ta fara kau da fuskanta haɗi da sa hannunta ta share lips ɗinta, ta juya rai a ɓace za ta bar banɗakin. Ya riƙo tawul ɗin da ke jikinta, ta yi saurin kai hannu ƙirjinta ta rufe, ta riƙe tawul ɗin da hannu ɗaya ta kalle shi kawai. Sai ya samu kansa da jin wani yanayi a jikin shi, inda ya ƙanƙame ta a jikinsa da haɗe da tawul ɗin nan. Duk da dai rabin mamanta a waje suke, jiya ke kamar ya ɗora hannunsa a kai. Nan ya ƙara jan tawul ɗin nan haɗi da jawo ta jikin shi, yana kallon ƙirjinta da yake ta jin ya kai hannun shi kai. Bai ɗora hannunsa ba sai saurin kau da idonsa da yake haɗi da sauke numfashi tare da sake mata tawul ɗinta da yake riƙe da shi. Cikin kasalalliyar murya ya kalli Rayyana lokacin da za ta bar ɗakin banɗakin kai ya ce, "Kar ki fita, ki zo mu yi magana." Rayyana ta kalle shi ta ce, "Ka bari na sa kaya tukun." Wacce ta faɗi haka ta faɗa ne amma da niyyar tana fita ta rufe ɗakin ta za ta yi ta tafi ɗakin Inna ta kira ta. Muhammad babu musu ya ce, "Ki je ki sa kayan ki zo, amma dai kin min alkawari ba za ki kira Inna ba." Ta ce, "Ni ma ka min alkawari idan na dawo sauraron ka ba za ka sake dawowa gidan nan ba, haka kuma ko school ɗinmu ba za ka ƙara zuwa ba ka same ni." Ya ce, "Me yasa?" "Saboda ba na so." Nan ya kalle ta haɗi da sauke numfashi ya ce, "Na ji, na yi alkawari, amma in kika karya naki ne ma zan karya nawa." Ta limshe ido haɗi da gyaɗa masa kai sannan ta fita. Bata yi wani abu ba inda ta gama komai na shirinta ta dawo. Tana shiga banɗakin ne man na binta da kallo cike da sha'awa. Wannan takaitacce kenan. Bata ankara ba sai ji ta ya ja ta zuwa jikinsa yana mata wasu abubuwa masu rikitarwa. Lokaci guda ta sukurkuce kawai ta fara masa kuka tare da ƙoƙarin ƙwatar kanta babu ƙarfi, saboda ya gama kashe mata jikinta baki ɗaya, sai kayan jikinta da ya gama raba ta da su baki ɗaya, amma aikin banza. Kuka ta fara masa domin ya raba ta da kayan jikin, ya rikitar da ita saboda albarkatun ƙirjinta da suka mugun rikitar da shi, wanda sai dai yana dab da cimma burinsa ne kukanta ya dawo da shi hayyacinsa. Ya saita kansa, ya rungume ta yana lallashinta, ta fisge kanta kan ta fice daga ban ɗakin. Ya rungume ta ta baya haɗi da sa hannunsa yana shafa cikinta kamar kwai a hankali, sai wasa yake da shi yayin da lips ɗinsa ke kan wuyanta yana wasa da harshensa a kai. Nan ne ta ji kafafuwanta sun kasa ɗaukar ta, ta zube ƙasa da sauri. Ya bi ta yana ƙoƙarin janye hannuwanta da ta rufe ƙirjinta da shi. Bai iya janye hannayen nata ba sai ɗagowa ya yana kallon yadda jikinta yake rawa sosai, ga hawayen da ke gangarowa a hankali daga kan fuskarta. Ya kai hannu zai share mata hawayenta, ta yi saurin matsewa haɗi da ɗaukar kayanta ta rufe jikinta da su, ta fashe masa da kuka. Nan kawai ya kalle ta, ya tashi ya kimtsa kansa ya fita daga banɗakin ya barta kuka take. Can ta tashi ta sa kayan baccinta ta fito, share fuskanta ta yi inda ta sha kukanta, ta je ɗakin Inna inda ta samu Inna na shafa'i da wuturi. Ta yi kwanciyarta kan gadon Inna kamar wata mara lafiya, don har wani kamewa wuri guda kawai ta yi. Inna na idar da sallah ta ɗauka ko sanyi Rayyanat ke ji, ta je ta zata da blanket ta rufe mata jikinta inda tana ji, amma ta lafe kamar mai bacci. Ajiyar zuciya take a hankali. Washe gari da Rayyanat ta gama shirin ta tsam na zuwa school za ta fita kenan, in nake ce mata, "Ban gaya miki ba Rayyanat, jiya da Kabiru ya zo ya ce yana so idan kun yi hutu za mu je ƙauyen ku wurin mai gari a kai masa gaisuwa da ziyara." Jikinta ya yi sanyi don Inna na ɗauko maganar ƙauyensu ta samu kanta da tuno da babbanta, inda ta kalli Inna kawai da idanunta ta ce to, haɗi da ficewa. Lokacin da ta je school jiki a sanye haka ta kasance har aka tashi. Ta zo bakin gate tana raba ido za ta hango motar direbanta, sai roƙon Allah take kar dai Muhammad ya zo, duk da cewa dai ya mata alkawari ba zai sake dawowa ba, amma ta san ba lallai ne ya cika alkawari ba. Tana cikin haka ta hango motar direbanta inda ya zo ɗaukanta. Ajiyar zuciya ta yi ta shiga suka tafi. Lokacin da ya sauke ta, ta shige kenan inda ta haɗu da Amil zai fita daga gidan, wacce tana ganin sa sai da gabanta ya faɗi, ta ɗauka Muhammad ne, har sai da ya bi ta da kallo, sai kawai ta sha toka, bata ce da shi komai ba ta wuce. Sai ga Inna ta fito da sauri riƙe da waya a hannunta tana kiran Amil da ya manta da wayar shi. Ya juyo inda Inna ta ba wa Rayyana ta wayan, ta ce ta kai mishi wayarsa. Tana miƙa masa waya haɗi da gaida shi, wadda sai da ya karɓi wayan sannan ya amsa gaisuwar, yana kallon ta har sai da ta juya ta tafi, sannan ya kau da idonsa daga kanta ya wuce. Inda Rayyana kuwa tana shiga ɗakinta ta je ta rage kayan jikinta, ta wanka, ta shirya ta fita. Ta samu Inna a falo tana kallo, sannan ta ƙarasa ta zauna a ƙasa kujerar da ke kusa da Inna a zaune a kai. Inna ta dafa kanta ta ce, "Rayyanat, me yake damun ki ne? Na fahimci tun da safe kina cikin damuwa." Ta girgiza kanta haɗi da cewa, "Babu komai, Inna." "To shikenan, jikin ne?" Ta ce, "Bacci ne kawai." Inna ta ce, "To ki tashi ki je ki ɗebo abinci ki ci ki kwanta kafin ƙarfe 4 ta yi mai darasin ki ya zo." Take Rayyana ta amsa da to, ta ɗebo abinci ta dawo ta zauna tana ci cikin nutsuwa. Yayin da gama cin abincinta ta yi kwanciyar ta kan tirisita, bacci ya kwashe ta. Inna na kallonta, ta ci gaba da kallonta cikin kallon ne ta ji sallamar Amil ya dawo gidan. Ta amsa sallamar ta shigo, inda ya shigo riƙe da leda a hannun shi, ya tsaya na kallon Rayyana da ke bacci. Can ya sauke numfashi ya haɗe da lumshe ido, ya kau da fuskarsa ya kalli Inna da ta ce, "Ya aka yi ne, Amil?" A huta lafiya, sai mun haɗu a na gaba.